Jama'a, salamu alaikum. Sunana Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran duniya. Za mu fara da Canada, inda a ranar Talata shugaban sabuwar jam'iyyar Demokradiyya ta ƙasar, Jagmeet Singh, ya nemi a yi muhawara ta gaugawa a majalisar bayan da aka gano wasu gawarwakin yara 215 da aka binne a wata tsohuwar makarantar kwana ta 'yan asalin ƙasar. Bari mu leƙa Australia, inda dubban Australiyawa da ke aiki a masana'antar sayar da nama a ƙasar ba su je aiki ba a rana ta biyu a yau Talata bayan wani kutsen yanar gizo da ya kassara GPS, kamfanin sarrafa nama mafi girma a duniya, wanda ya shafi wasu kwamfutocin da ke tallafawa yankin arewacin Amurka da na fasahar sadarwar ƙasar Australia. Da ƙarshe kuma bari mu leƙa Rasha, inda hukumomin ƙasar suka ƙara matsa lamba kan masu adawa a gabanin zaɓen majalisar dokoki tare da kama Andrei Pivovarov, shugaban ƙungiyar fafatuka ta Open Rasha.